لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mahaliccinmu, wanda ya nuna mana wannan yammaci na ranar Talata, 2 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 13 ga watan biyu, ga watan uku ko? 13 ga watan uku, shekara ta 2024 miladiya. Ya kuma ba mu damar sake haɗuwa a wannan masallaci na Salahuddin al-Ayyubi, wanda yake a cikin cibiyar da'awa ta Imam Shahid Hassan al-Banna a nan tsohuwar Kara Gusau, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana aminci a cikin ƙasarmu da jiharmu, ya yaye mana matsalolin rashin tsaro da suke addabanmu, waɗanda suka yi rasa rayukansu a cikin wannan matsaloli na rashin tsaro, Allah ka gafarta musu ka ji kansu. Waɗanda suke hannun azzalumai, Ubangiji Allah ka dawo da su gida lafiya. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ka magance mana wannan matsala. Allah ka bunƙasa mana tattalin arzikin ƙasarmu, ka yaye mana matsalar talauci da rashin abinci da tsada kayayyaki. Allah Maɗaukakin sarki ka kawo nasara gagaruma ga masu jihadi a Gaza da Palestine domin ‘yanto masallacinka Masjidul Aqsa daga hannun kafirai Yahudu da Nasara. Allah ka ba su nasara. Allah Maɗaukakin sarki ka magance mana matsalar kafirai Yahudu da Nasara. Allah ka tarwatsa taronsu, ka wargaza ƙarfinsu. Allah Maɗaukakin sarki ka magance mana su, ka yi masu kamu irin naka. Rahmatuka arhamar rahimin na rabbal alamin. Za mu tashi a yau insha Allah a aya ta 68 a cikin suratul Ankabut, wadda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه، أليس في جهنم مثوى للكافرين؟
Muna ba da sanarwar cewa wanda suke so su bi wannan karatu ta kafafen yada labaru, to sai su tarbe shi a Gold City FM ya ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 1 na rana kullum insha Allah. Kuma wato akwai kafafen sada zumunta wanda duk suke saka wannan karatu ga wanda yake sha'awa ya bi a Facebook da WhatsApp insha Allah. Allah madaukakin sarki ya ce, wa man azlamu, wa yafi zama azzalumi, mimman iftara ala Allah kadhiba, daga wanda ya kirkira ma Allah ƙarya, aw kazzaba bil haqqi lamma jaa, ko ya ƙaryata gaskiya lokacin da ta zo. Wato ma'ana anan mutum biyu ne Allah ya faɗi wanda ya ce su ne suka fi kowa zalunci, wato babu wani azzalumi wanda ya kai gare su. Na ɗaya shine mai ƙirƙira ma Allah ƙarya, ya ƙirƙiro abu ne da kai ne ya ce daga Allah yake. To kaga wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. Na biyu shine wanda ya ƙaryata gaskiyar da ta zo daga Allah, an ka ce Allah ya ce kaza, ya ce ba gaskiya ba. To kaga waɗannan mutane biyu a cikin wannan aya Allah madaukakin sarki ya ce babu wanda ya fi su zama azzalumai. Alaysa fi jahannama mathwan lil kafirin, ashe babu mazauni A cikin jahannama ga kafirai? Ai ma'ana akwai shi. Wato ma'ana jahannama ta masaukai na dindindin na har abada. Wanda ya kirkira faƙalu suka ce idan fa'alu fahisha, lokacin da suka aikata wata alama, sai su ce wajadna alaiha aba'ana, ai mun samu iyayenmu haka suke aikata, wallahu amarana biha, saboda haka Allah ne ya umarce mu da aikata haka. Wallahu la ya'muru bil fahsha, shi ko Allah baya umarni da alfasha. Wannan shi abin da ya fassara wannan aya ne da wata Qur'ani, wato dai yana so na wanda ya kirkira ma Allah ƙarya. To sai ba mu misali da wani misalin da Allah ya bayar. Sun aika kan fito ko kuma wani abu mai haka, kamar da yin tawafi tsirara, kuma yin tawafi ana taɓi, ana kiran sunayen iyaye da kakanni da sauran nau'o'in alfasha. To idan aka ce masu me kuke aikata alfasha, sai su ce an isko iyayen suna aiki. To ko tun da ko mun ga isko iyayen mu suna aikata shi, to Allah ya ce da inda ba Allah ya ce a shi ba mu aikata. Kada sun kirkira ya za ka gane cewa an da gane ya ce Allah ba mu riƙa shi abinda duk ya zama cewa Allah bai zuwa shi abinda duk ya ai Allah ka ce ba ai kana gane kai tsaye abinda ma Allah ya gane kai tsaye. Babu wanda azabar shi ta kai tsanani kamar da ya kirkira alaƙai wani kana mutum wanda suka fi tsananin azab. Wato an kenan Ibn Kathir ya fassara cewa zaluncin da ya fassara anan, to shi da aka ce man azalamu wa ya fi zalunci, to anan shi sai ya fassara shi da uƙubar da take biyo bayan wannan zaluncin da aka aikata. Yace babu wanda ya fi tsananin azaba gobe kiyama kamar wanda ya kirkira ma Allah ƙarya. Faƙala ya ce inna Allaha uhiya ilayya, hakika Allah madaukakin sarki ya aiko zuwa gare ni, ko kuma auha ilayya, walam yuha ilayhi shay, alhali ko Allah bai aiko mashi da komai ba. Wanda zai ce ai Allah ya yi man wahayi, alhali Allah bai mashi wahayi ba. Wa man qala, da wanda yace sa unzilu mithla ma anzalallahu, zan saukar da ni ma a kwatan kwatan abin da Allah ka saukarwa. Wato in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya saukar man, so sai ce ni ma zan iya saukar da irin wannan abin da Allah ya saukar maka. To kaga ya kirkira ma Allah ƙarya kenan. To wannan ma wani misali ne Allah ya bayar har ya a cikin suratul A'raf. Allah ya bada wannan misali shi ma, cewa waɗannan su ne misalai na irin waɗanda suka kirkira ma Allah ƙarya. Aljazairi ya ce wasafahum bizulmi al, wato Allah ya sifata mutum ɗin nan da zalunci mai firgitarwa fi halata a wannan hali guda biyu. Al'ula, hali na farko, fi kadhibihim ala Allah, ta hanyar Allah ƙarya, wato kirkira Allah ƙarya, bi tahrimihim ma ta hanyar haramta abin da Allah ya halatta, wani ma harama, ma halatta Allah ya haramta, wato da Allah halatta wata da shi wa Allah da kuma kai za a yi ana ta da suna bayyana cewa wannan shirikai za su zama su Allah da wato wannan shi ne a farko. Ka wannan misali wanda aka yi shi da za a iya ba da cewa su ne masu kai ta ya ce na duk wanda ya haramta ya kirkira ba Allah ya ce amma halal ne shi ce haram. Na biyu, duk wanda ainihin haramta Allah ya ce kuma Allah ya ce haram shi halal, sannan da wanda ya ƙi shariki na Allah ya cewa za su wannan kuma ka su ko kuma wanda suke shirka Allah za su ce su kiyama ga Allah. Wannan misali na wato Ibn Kathir shine misalin da ya daidai da lokacin yanzu. Kaga misalin da At-Tabari ya kawo misali ne da Allah madaukakin sarki, amma mafi yawa ita ayat tana magana ne akan Qurayshawa. Su Qurayshawa a cikin An'am su ne ainihin Allah madaukakin sarki wato suka ce Allah ya ce idan aka isko suna